Cece kuce ya barke akan rashin mallakar gidan da Aminu S. Bono ya yi kafin rasuwarsa. Darakta Aminu S. Bono Allah ya mishi rasuwa a satin da ya gabata. Ya rasu sanadiyar ciwon ciki nan da na mutuwarsa ta bazu, inda mutane suka tabbatar da cewa tabbas mutumin kirki ne. Nan take aka hau mishi addu'a tare da wallafa hotunan shi ana roƙon mishi rahama a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Washe garin ranar Talata da safe ne aka yi jana'izar daraktan na masana'antar ta Kannywood Aminu S. Bono. Allah ya ji kanshi mishi rahama. A jiya ne ya cika sati ɗaya da rasuwa, inda aka zo aka yi addu'ar sadaka bakwai yayin da aka samu halartar manya-manya 'yan cikin masana'antar Kannywood, ciki har da Dauda Kahutu Rarara ubangidan shi tare da ɗaya ubangidan nashi Abdul Amart Mai Kwashewa, wanda nan take tun lokacin da Allah ya rasuwarsa Abdul Amart suka fara bincika cewa a duba gani ko a gidan sheki, wanda a binciken da aka yi aka tabbatar da cewa a gidan haya yake, sannan kuma saura wata ɗaya kuɗin shekari. Hakan yasa Abdul Amart ɗin bai wata wata ba yasa a nemo gida wanda ya je ba da niyyar siyan gidan ba, amma cikin ikon Allah ya sai wa iyalan nashi gida na kusan naira miliyan 4. Yayin da a wani rahoton da ya bayyana inda yake nuna cewa wasu daga cikin 'yan Kano ɗin sun ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi, ciki har da mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara tare da Samhayam Inuwa da kuma da shi da mai sa'a. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai bayan jin wannan batutuwa musamman gidan da bai mallaka ba a rayuwarsa, wata daga cikin jaruman masana'antar Kannywood Maryam Keke ta bayyana a shafin ta na Instagram inda take cewa wallahi tunda nake da Aminu S. Bono wallahi ban taɓa sanin a gidan haya yake ba, yanzu duk bautar da muka yi da wahala haka za mu yi ta mutuwa a wahale. Duniya kenan, ni da kai na ma dan Allah ku kalli gidan hayar ma. Abdul Ahmad Allah ya saka da alkhairi, ko kuma sauran gani ga wane Allah ya ishi wani tsoron Allah da hankali, amma dai mun yi asarar lokacinmu da rayuwarmu a inda bai kamata ba. Yayin da a kasan ta wallafa cewa mutuwa mai tonan asiri, Aminu S. Bono alhamdulillahi ya kyakkyawar ƙarshe, ko kuma ga ku ga duniyan nan na gida a wahale, abinda za mu sa a lokacin bamu da shi tuke yana gagarin mu, amma muna ji muna gani za a siya wa 'yan social media gidaje da motoci, gashi duk inda ka je neman taimako ba wanda zai taimaka maka, gani ake kana tare da mai rabawa. Mutane irin wannan taya kai zaka ce baka da komai, idan kai magana kuma a ci sharri. Yayin da Bilkisu Salis ta mata tsokace da cewa Allah kenan, Daraktu ya bauta mutane da dama da ransa da lafiyarsa, amma bai samu mai taimakonsa ba, amma alkhairi ni'ima ce, haƙuri kuma taki ne. A yanzu da masu imani waɗanda suka san halitti suka sani gashi sun rufe asirin iyalansa da ahalinsa ba su taɓa tagayyara ba. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu dage mu tsarkake sana'ar mu. Yayin da masu makeup ya ce wallahi ko ni ma haka Maryam, wannan masana'antar in dai ke ba mace bace ko kuma harkar siyasa ka shiga a haka zaka gama, subhanallah. General BNB Best cewa yi arziki na Allah ne, ‘yan mata dukiya daban arziki daban. Aminu S. Bono hamshakin mai arziki ne kafin rasuwar shi, yana da arzikin lafiya, mata, ‘ya'ya, sana'a, ilimin addini da na zamani, musulunci, jama'a, mu'amalat da makamantansu. Waɗannan abubuwa masu suna arziki ba kowane mai dukiya ba ne ke samu. Gida kuma wanda yake ciki yanzu shine gida na gaskiya wanda ba a furnishin ɗin shi da kuɗi duk yawansu, da halayen bawa ake musu kwalliya na ƙawa kuma gwanin sha'awa. Abin burgewa shine yadda abokan sana'a shi suka dasa ƙauna tsakanin shi da abin da ya bari wajen bugun ƙirjin da suka yi na inganta rayuwar abin da ya bari ta hanyar saya musu matsuguni da inganta rayuwarsu. Wannan kaɗai ya saka su gane mahaifinsu mai arziki ne babba. Allah ya rizqun nasu bin nasu. Babu mai arziki a Kano sai mata, amma sai ga namiji ya shekara 10 ko keke bai mallaka ba, amma mace shekara 2 za ta yi ganganta da mota ta miliyan 5 tana hawa. Ba sani ba ko su mazan albarka ce sana'a ba ta musu ba, ba ta musu. Oho, ya dace da a duba lamarin mazan nan aradu. Subhanallah, wallahi ni yadda nake ganin Aminu S. Bono hard working person kuma director, I was thinking zan gan shi da mention. Allahu akbar, ashe ba shi da. Wai 'yan matan da suke yin kuɗi da zarar sun shigo a ina suke samu? Wannan tambaya ce aka yi wa matan.